Shin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana zagi ne ko yaya? Sheikh Lawal Abubakar Triumph yana ɗaya daga cikin manyan malaman addinin Musulunci, ya ce Annabi yana zagi, inda ya kawo hujjarsa yana cewa Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya kalli Abu Zar ya ce kai akwai wauta, saboda ya yi abin da ba daidai ba, domin ya shiga taitayinsa. Malamin ya ci gaba da nuni da cewa Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wa Bilal, ya kai ɗan baka, akwai jahilci tattare da kai. Wannan dalilin ne yasa Sheikh Lawal Abubakar Triumph ya ce Annabi yana zagi, amma ga Sheikh nan.
Tura ashar ya ce annabi yana ashar, ƙarya yake, annabi baya ashar, amma annabi yakan yi zagi. An gane ko? Domin ya kalli Abu Zar Gifari ya ce innaka imru'un fika jahiliya, kai ku akwai wawa. Kaga wannan zagi ne, ma'ana intikas, rage wa mutum daraja da matsayi, yayi wani abin da bai dace ba, haka sai annabi ya gaya masa dan ya shiga taitayinsa. Shi kuma zagin Bilalu yayi, ya ce ya sauda, ya dan baka. Sai annabi ya ce a ayyartahu bi ummihi, yanzu zaka ci mutuncinsa hadda babarsa, innaka imru'un fika jahiliya, lallai kai mutum ne wanda har yanzu akwai ɗabi'un maguzanci a tattare da kai.
A nasa ɓangaren, Sheikh Tahir Usman Suleiman bai yarda da cewa Annabi yana zagi ba, inda ya ce Sheikh Lawal Abubakar Triumph ƙarya yake wa Annabi, ga tasa hujjar.
Mu ba mu yarda annabi yana zagi ba.
Amma wannan kadiya da ya faɗa da gaske ya afku?
Yawwa, to shine yanzu zan yi bayani. In da gaske annabi ya fika jahiliya, to ba zagi ba ne. Ya faɗi gaskiyar lamari ne.
Ke gaske.
Akwai ɗabi'un jahiliya a tattare da kai, saboda da babu ɗabi'un jahiliya da baka faɗi wancan maganar ba. Zagi ce, sarki zaki, akwai ɗabi'un mutanen Ghana a tattare da kai, ko akwai ɗabi'un Turawa a tattare da kai.
Ba zagi ba ne. Amma shehi, magana biyu. Shin wannan magana biyu da yayi nan, na ga da farko ya ce wai annabi ya ce masa wawa. Na biyu kuma da zai karanta.
Ya ne ya yi ma annabi, innaka imru'un fika jahiliya ba shine kai wawa ba ne.
Shi yasa
Fassaran gaba ɗaya ƙarya ya yi ma annabi.
Okay.
Ƙarya ya yi ma annabi. Eh, innaka imru'un fika jahiliya, kai mutum ne wadda har yanzu akwai sauran ɗabi'un jahiliya a tattare da kai. Ba ce
Wato wawan nan daga gare shi ne, ba ga
daga aljihunsa ne, sai ya ga ya kamata ya ɗora ma ya yi ma annabi ƙarya, ya ce fassaran innaka imru'un fika jahiliya shine kai wawa ne.
Okay.
Ƙarya ya ma a daidai lokacin da yake so ya ce annabi yana zagi. Ni kuma ina cewa wannan ba zagi ba ne, faɗan haƙa'iku ne, faɗan ɗabi'un jahiliya shine sukan ji cewa wai yanzu wani farin fata ya fi baƙin fata, sai ya kushe shi da wannan, sai sa ba ne ya yi a nan.
To sai Na.
Ba ce masa ya yi anta ahmak ba, ko kuma innaka imu, ba ce masa ya yi kai kana da wauta ko kai wawa ne ko akwai dolanci a tattare, ba haka ya ce ba. Jahiliya tattare da kai. Menene ɗabi'un jahiliya? Ganin fifikon farin fata akan bakin fata, wadda wannan hakika ce, ba zagi ba ne annabi ya faɗa.